Lokacin da Bardil da Bagwan suka ji wannan tambaya, sai hankalin sai ƙara dugunzuma fiye da koyaushe, da suka yi shiru suna juya al'amarin cikin zukatansu. Bayan dogon nazari sai Bardil ya ɗago kai dubi jarumi na Zamir ya ce, "Ya kai aboki na, haƙiƙa magana ka abin dubawa ce matuƙa. To amma kai sani cewa yanke hukunci a gare mu a yanzu ya fi komai haɗari. Ni a tunanina zai fi kyau mu bari mu isa gida, in ya so sai mu yanke shawara bayan mun miƙa gimbiya ga sarki." Ko da jin haka sai Bagwan ya ce, "Ƙwarai kuwa, wannan shine abin da ya fi cancanta a gare mu." Da wannan shawara aka yi amfani. Wato daga wannan rana sai su jarumi na Zamir suka ci gaba da tafiya ba dare ba rana, sai dai kawai idan sun gaji sai da zango. Bayan wata da watanni ne suka iso ƙasarsu. Yayin da suka iso bayan gari, dare ya raba, don haka sai suka tsaya suna shawarwari akan shiga gari yanzu ko ku su bari sai gari ya waye. Ko da muhawara ta yawa tsakaninsu, sai jarumi na Zamir ya ce, "Wai shin wane ne shugaba a cikin tafiyar nan tamu?" Bardil da Bagwan suka ce, "Kai ne shugaba, ya jarumin jarumai." Nazamir ya murmushe ce, "Tunda haka ne, ni yanzu nake son mu shiga cikin garin, kuma ba za mu shiga ba sai mun ɓatar da kamanninmu domin mu san sirrin abin da gari ke ciki, don kada mu faɗa cikin tarkon sarki. Kamar yadda kuka sani cewar marigayi mahaifin Gimbiya Luzayya ya roƙe ni da na fara nuna kansa ga mahaifina, tare da ya masa bayanin cewar ya sallama rayuwarsa don ceto ta. Don haka idan muka shiga cikin gari, babu inda za mu fara zuwa face gidanmu don riskan mahaifina. In ya so da safe sai mu tafi gidan sarki mu miƙa masa Gimbiya Luzayya." Yayin da jarumi Nazamir ya zo na zancen sa, sai Gimbiya Luzayya ta dube shi idanunta cike da hawaye ta ce, "Yanzu da hannunka za ka danƙa na a hannun azzalumin sarki wanda ya zamo sanadiyar mutuwar abokanku waɗanda suka shaƙu ainihin tun yarinta. Ka tuna fa cewa sanadin wannan azzalumin sarki ne mahaifina ya mutu, kuma a sanadinsa ne aka yi asarar dubbunan rayuka, kuma a sanadinsa ne kuka rabu da iyayenku da danginku tsawon lokaci, kuka jefa kanku cikin muguwar rayuwa mai mugun haɗari. Ni kam da daina zama matar wannan sarki gara na mutu, tsuntsaye su cinye gawata, ya zama na amince da tarihi na a duniya har abada." Lokacin da Gimbiya Luzayya ta zo na zancenta, sai hankalin su jarumi na Zamir ya tashi, suka yi shiru cikin matuƙar damuwa da kokonto. Bayan ɗan gajeren tunani sai jarumi Nazamir ya dafa kafaɗinta a karo na farko tun haɗuwarsu, suka tsira juna ido ya ce, "Ya ke Gimbiya sarauniyar kyawun duniya, ki kwantar da hankalinki. Ki sani cewa ni jarumi na Zamir ne muke alƙawarin cewar har abada ba zan bar rayuwarki ba a cikin ƙunci da baƙin ciki. Lalle zan kuɓutar da ke kuma na mayar da ke ƙasarku don ki sadu da mahaifiyarki, ki ci gaba da rayuwarki ta sarauta kamar da a cikin ƙasarki ta haihuwa." Ko da haka sai Gimbiya Luzayya ta murmushin yaƙe, sannan ta ce, "Duk wannan ba zai burge ni ba face ka hana faruwa aure a tsakanina da azzalumin sarkinku." Nazamir ya shiru bai ce komai ba, domin ya san cewa shi kam bai zai hana wannan aure ba. Yayin da Luzayya ta ga jarumi Nazamir ya shiru bai ce komai ba, sai zuciyarta ta karya, ta ci gaba da zubar da hawaye ta ce, "Shikenan, ku yi duk yadda kuka so, amma ku sani cewa na gama yanke shawara, lalle a ranar da aka ɗaura aure na da sarki zan kashe kaina." Daga wannan furuci Luzayya ta tsoke bakinta, bata ƙara cewa komai ba. Kawai sai ta koma gefe guda ta ci gaba da kuka abinta. Nan fa su jarumi na Zamir damuwa sai da suka shafe rabin sa'a suna masu tunanin mafita, amma babu. Kawai sai jarumi na Zamir ya bada umarnin kowa ya sauya kamanninsa. Nan take aka bi umarnin. Ita kanta Gimbiya Luzayya sai da aka batar da kamanninta, duk da tsananin kyawun nan nata, sai da ya dusa shi aka mai da ita mummunar gaske. Bayan an gama wannan shiri ne suka hau dawakansu suka nufi ƙofar gari. Da zuwa suka ƙwanƙwasa ƙofar, mai gadi ya leƙo ta cikin wata mitsitsiyar taga ya dube sai ya ce, "Su waye ku? Kuma daga ina kuka fito har da kuke ƙoƙarin shigowa tsakiyar dare haka?" Jarumi na Zamir ya maƙe murya sai ce, "Mu manzanni ne daga ƙasar Maskur, mun zo da saƙo na musamman ga sarki daga hannun sarkinmu." Ko da jin haka sai mai gadin ya rufe wannan mitsitsiyar taga. Jim kaɗan sai suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar gaba ɗaya. Ita dai wannan ƙofar shiga gari ta kasance ƙatuwar gaske.
Domin tsawonta ya kai kamu 600, haka kuma faɗinta ya kai kamu 700. An yi ta ne da zunzurutun ƙarfe mai kauri da nauyin tsiya. Mutum 40 ne ke buɗe ƙofar, waɗanda suka kasance ƙatti majiya ƙarfi. Bayan an gama buɗe ƙofar, sai su jarumi Nazamir suka ga dakaru sama da mutum 100,000 a tsaitsaye bisa dawakai sun yi sahu a gabansu, kuma gaba ɗayansu cikin shirin yaƙi suke. Ba abin su jarumi Nazamir sun wuce ba sai da aka kawo fitila aka haska fuskokinsu, aka yi nazarinsu sosai. Bayan haka ma sai aka haɗa su da wasu dakarun mutum 50 don su wuce da su kai tsaye zuwa gidan sarki. Yayin tafiya gidan sarkin ne zuciyar jarumi Nazamir ta abokan tafiyarsa ta cika da mamaki, domin ba san dalilin wannan tsoron matakin tsaro ba da aka ɗauka a garin. Haka kuma sai suka kasance a cikin fargaba, domin idan suka bari aka kai su gidan sarki kai tsaye, an tarwatsa shirinsu gaba ɗaya. Nan fa suka fara tunani da sake-saken zuci. Dabara dai bata faɗo musu ba har suka shigo wata siririyar hanya matsatsiya. Sai da suka zo tsakiyar hanyar sannan jarumi Nazamir ya dubi Bardil da Bagwan, ya musu wata irin inkiya, su ma sai suka yi wa sauran baradansu. Cikin gaggawa Nazamir, Baldir, Bagwan da baradansu suka zare takuba suka afka waɗannan barade 50 masu yi musu rakiya zuwa gidan sarki. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 120 ba suka karkashe su gaba ɗayansu, ba wanda ya tsira. Nan da nan suka kwashe gawawwakin suka jefa cikin wata tsohuwar rijiya wacce babu ruwa a cikinta suka rufe. Sannan suka sauya hanya suka nufi gidan mahaifin jarumi Nazamir, wato Sadauki Halufa. Abinka da 'yan gari, duk inda suka ɓullo suka ga dakarun tsaro sai su sauya hanya. Haka dai suka yi ta kauce-kauce da raɓe-raɓe har suka iso gidan Sadauki Halufa ba tare da wani ya gansu ba. Ko da suka hango gidan a kulle kuma suka ga dakarun sarki a ƙofar gida a tsaitsaye suna kai komo, sai suka laɓe suka tsaya suna mamaki. Jarumi Nazamir ya dubi su Bardil ya ce, ya ko abokaina, ku sani cewa ruwa baya tsami banza. Lalle akwai wani mugun abin da wannan azzalumin sarki namu ya shirya a kanmu. Yanzu menene abin yi? Bardil ya gajeren tunani sannan ya ce, bai kamata mu yi komai ba face mun gano abin da aka shirya a kanmu. Ina ganin zai fi kyau mu je gidana da kuma gidan Bagwan don mu ga halin da suke ciki, tunda mun ga halin da gidanku ke ciki. Ba tare da wata gardama ba suka tafi gidajen biyu. Abin da suka gani a gidan su jarumi Nazamir shi suka gani a gidan su Bardil da Bagwan. Nan fa hankalinsu ya tashi, suka rasa abin da za su yi. Daga can sai dabara ta faɗo musu, suka haura gidan wani maƙocin Bagwan wanda ya kasance tsoho ɗan shekaru 84, ana kiransa Hamlabi. Lokacin da suka shiga, Hamlabi na ta sharar barci har da munshari, kai ka ce wata dabba ce ke gurnani. Sai da suka zo kansa suka tsaya bai sani ba. Nan take Bagwan ya bugi tulelen cikin Hamlabi mai kama da ƙwarya. Hamlabi ya farka a firgice. Ko da ya ga zarata a gabansa a riƙe da takubba tsirara, sai ta karkare zai kwala ihu. Cikin sauri Bagwan ya toshe masa baki da hannu ya ce, kada ka yi ihu ya kai Hamlabi, kai sani cewa ni ne Bagwan maƙocinka. Waɗannan kwasu jarumi Nazamir ne abokaina, da kuma sauran dakarun na waɗanda sarki ya haɗa mu da su don zuwa ɗauko Gimbiya Luzayya a can ƙasarsu. Ko da jin wannan batu sai jikin Hamlabi ya kama karkarwa, alamun tsoro ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Cikin sanyin jiki Hamlabi ya miƙe tsaye je ya ɗauko fitila, sannan ya zauna ya dubi Bagwan ya ce, ya kai maƙocina, aka yi kamanninka suka sauya haka gaba ɗaya? Na rantse da darajar tsufana ko kaɗan fuskarka ba ce kama da ta maƙocina Bagwan ba. Haka kuma su ma waɗannan abokan tafiyar taka ba su kama da su jarumi Nazmir ba. Amma kuma gaskiya na ji cewar muryarka na nan kamar yadda na santa. Ko da jin wannan batu sai Bagwan ya murmushi, nan take ya ɗebi ruwa ya wanke fuskar tasa. Sai ga kamanninsa sun bayyana ƙarara. Al'amarin da ya jefa tsoho Hamlabi cikin matuƙan mamaki kenan. Ya buɗe baki galala yana kallonsa. Daga can kuma sai ajiyar zuciya dubu Bagwan ya ce, hakika kun yi babbar hikima, in ba dan kun ɓatar da kamanninku ba da tuni yanzu kun daɗe da zama gawawwaki. Ko da jan haka sai mamaki ya kama su Bagwan. Nazamir ya ce, haka wannan tsoho, wai shin me ke faruwa ne?
Ka sani cewa mun je gidajenmu mun iske su a kulle, kuma dakarun sarki na gadin su. Yayin da tsoho Hamlabi ya ji wannan tambaya, sai gyara zama game da gyaran murya, kuma ya saita muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, bayan tafiya ku zuwa birnin su Gimbiya Luzayya, wani hatsabibin boka ya bayyana a ƙasar nan, kuma ya nuna sarki duk abin da ya faru gare ku a cikin wani madubin tsafi. Duk yaƙin da kuka yi har da yadda mahaifin Gimbiya Luzayya ya sallama kansa gare ku, kuka sare kansa, kuka taho, mun gani a wannan madubin tsafin. Kai na taƙaice muku labari da har lokacin da Gimbiya ta faɗa ƙasan tsaunin nan don kashe kanta, jarumi Nazamir bi ta kawo zuwa haɗuwar ku akan dutsen nan inda Nazamir ya harbe barewa. Duk kowa a garin nan ya gani a cikin madubin tsafin na a fadar sarki. Bayan an gama ganin haka ne boka Sharmadu ya sanar da sarki cewa kada ya kuskura ya bar iyayenku da ku a raye. Muddin yi haka ko har abada ba zai aure Gimbiya Luzayya ba, kuma ku ne za ku zama sanadiyar ajalinsa. A dalilin haka ne sarki ya sa aka kamo iyayenku gaba ɗaya, aka kai su cikin turakarsa, aka ɗaɗɗaure su da sarƙoƙi. Yanzu haka ana jira ne ku iso a kama ku, a haɗa da su, a kashe ku lokaci guda. Don haka dokar boka Shamradu ta kasance. Bisa wannan dalili ne mamaki matuƙa da na gan ku a cikin gidana, da na san cewa an sa matakan tsaro masu tsauri a kanku. Wai shin ma aka kuka shigo nan ba tare da an kama ku ba? Ina mai muku ta'aziyya bisa rashin abokananku kuma masoyanku waɗanda kuka taso tare tun yarinta. Sa'ad da tsoho Hamlabi ya zo na azancensa, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, domin tausayin su jarumi Nazimir ne ya turnike shi. Jarumi Nazimir ya dafa kafaɗa tsoho Hamlabi ya ce, ya kai wannan tsoho, haƙiƙa ka taimake mu da ka sanar da mu halin da ake ciki. Yanzu wace irin shawara za ka ba mu domin mu tsira da rayuwarmu da kuma rayuwar danginmu? Tsoho Hamlabi ya shiru bai ce komai ba, yana tunani. Nan take babban ya shiga tunanin matarsa Musulayya, wacce ya tafi ya bari da tsohon ciki, wadda a halin yanzu bai san halin da take ciki ba. Shi ko Bardil sai ya shiga nasa tunanin. Jarumi Nazamir ya katse masa tunani da cewa, ba mu da isasshen lokaci na tunani mai zurfi. Ya kai tsoho Hamlabi, me za ka iya cewa da mu yanzu? Hamlabi ya ajiye zuciya ya ce, shawarar da zan ba ku guda ɗaya ce kacal. Lalle kada ku je gidan sarki sai kun tabbata kun fara zuwa ɗakin bauta inda boka Sharmadi yake. Kun riske shi kun kashe shi. Muddin yana raye ba za ku iya kuɓutar da iyayenku da danginku ba daga gidan sarki. Ku sani cewa kashe boka Sharmadu daidai yake da neman jaki mai ƙaho. Babu wani abu da zan iya sake faɗa muku face ne muku fatan samun nasara. Kuma na roƙo a gare ku da ku hanzarta barin gidana, don kada ku shafa min kashin kaji. Yayin da tsohon Hamlabi ya zo na zancensa, sai su jarumi Nazamir suka yi tsuru-tsuru suka hau duban juna. Bardil ya ajiye zuciya ya ce, hakika nan nahiyar ba mu san irin ƙarfin bokaye ba, amma ga yadda nake samun labarin su sun kasance ababen tsoro. Kayan ce ma idan boka ya bunƙasa yana zama ubangijin mutanensa saboda tsananin tsoro da girmamawa a gare shi. Ashe ku faɗa irin waɗannan mutane ba ƙaramin bala'i ba ne. Ko da jin haka sai jarumi Nazamir ya ce, ai ko komai bala'insa ba za mu kasa tunkararsa ba. Ai dama yanzu haka rayuwarmu na cikin ɗaya biyu, ko dai mu mutu ko kuma mu rayu. Tsakaninmu da sarki sai gaba sai yaƙi, ko dai ga bayanmu ko mu mu ga bayansa. Ku tashi mu tafi ɗakin bauta don mu riski wannan shege tsinannen boka, mu fara ƙaddamar da shi. Sannan mu tunkari gidan sarki. Gimbiya Luzayya kuma ba za mu bayar da ita ba face ɗayan mu baya numfashi a doron ƙasa. Jarumi Nazamir ya ɗaga takobinsa sama ya ce, waye zai bi bayana? Take Bagon da Bardil suka ɗaga nasu takuban suka kara a jikin takobin Nazamir. Cikin haɗin baki suka ce, muna tare da kai komai wuya komai daɗi, mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Sa'ad da sauran baradan suka ga haka sai su ma suka ɗaga nasu takuban suka yi kirarin abin da su Bardil suka yi. Jarumi Nazamir ya wuce gaba ya kama katanga ya haura. Bardil, Bagwal, Luzayya da sauran baradan suka yadda ya yi. Sannan a hankali su jarumi Nazamir suka ta kutsa cikin gari suna masu laɓe-laɓe, su shiga nan su fita can, har suka samu nasarar shiga cikin ɗakin bauta inda boka Sharmadi yake.
Da shigar su suka hau yin sanda da laɓe-laɓe suna dudduba don su yi masa kwab ɗaya. Sai da suka duba ko ina a cikin ɗakin bautar, amma ko ƙuda ba su gani ba. Abin da ya fusata su kenan, kuma hankalinsu ya mummunan tashi. Ba zato ba tsammani kuma sai suka ji an bushe da dariya. Dariyar ta cika ɗakin bautar gaba ɗaya, babu daɗin ji. Cikin fushi da kakkausar zuciya jarumi na Zamir ya tsawa ya ce, ya kai baƙin la'anan ne, in ka isa namiji ka fito fili mi gaba da gaba. Ai ba san maza da ɓuya ba. Na rantse da darajar iyayena, muddin za mu fito na fito, sai na kai ka kushewa. Ko da gama faɗin haka sai aka sake bushewa da dariya. Lokaci guda kuma dariyar ta ɗauke. Sai ga Boka Sharmadi ya bayyana tsakiyar su jarumi na Zamir, riƙe da wata isgar tsahi wadda aka yi da jelar zaki. Boka Sharmadi ya kasance matashi ɗan kimanin shekaru 37, garjejen ƙato ne mai ƙira sadauki. Hannayensa biyu a cike suke da layu. A ƙugunsa ko wani gurin tsafi ne ja, babu takalmi a ƙafarsa. Kansa babu gashi ko da sili ɗaya ne, kuma a aske yake, banda sheƙin salsal babu abin da kan ke yi. Idanunsa manya-manya ne kuma ƙwala-ƙwala ababen tsoro. Ba shi da gemu ko saje, sai wani murtukeken gashin baki kamar tsumma aka nannaɗa masa. Yana da ƙaton hanci mai faɗin ƙofofi. Bakinsa ko an game ne, cike da wargatsatsun haƙora marasa kyawun gani. Kai da inda ake neman mummuna da an ga Boka Sharmadu an gama, don shi ne ƙarshen muhawara. Sharmadu ya dubi jarumi na Zamir ya ce, kai samari, iya bakinka, kada ƙuruciya ta ɗebe ka, ta jefa ka cikin bakin kura, ka halaka a banza a wofi. Kai sani cewa ni ne Boka Sharmadu, shirye da ya shirya tun masu neman shiri ba su farka daga bacci ba. Ni ne dodon mazajen duniya, kuma ni ne sagudu maganin ke gudu. Ni ne ɗaya tamkar da dubu. Nazir ya sake daka masa tsawa ce, ƙarya kake ƙaramin barde, yau ka haɗu da gwarzo ɗaya maganin gwarza ya dubu. Yau sai takobi na ta sha jininka, sannan ta je ta sha jinin mai gidanka, wannan azalumin sarkin wanda ya daɗe yana cutar da iyayenmu da sauran talakawa. Ko da yin wannan batu sai Boka Sharmadu ya turɓune fuska, munin sai ya ƙaru kamar an shaƙe alade. Kafin wani daga cikin su na Zamir ya wani yunƙuri, tun Sharmadu ya nuna jarumi na Zamir da wannan isgar tsafi da ke hannunsa. Kawai sai wata irin iska mai ƙarfi ta ɗaga Nazmir sama, ta rinƙa maka shi a jikin ginin ɗakin. Ko daga na haka sai Bardil Bagwan da sauran barade suka ruga kan Boka Sharmadu da nufin gididdiba shi. Kawai sai juye dube su, take wani haske ya fito daga cikin idanunsa, ya buge su, su duka suka kame suka zama gumaka. Sharmadu ya ci gaba da ƙyalƙyala dariya. Har yanzu iskar nan bata daina gwara jarumi na Zamir ba a jikin ginin ɗakin. A wannan lokaci Gimbiya Luzayya na daga gefe guda a tsaye ta kaɗai, tana ganin abin da ke faruwa. Ko da ta ga halin da Nazmir ya shiga, ya zama na kansa ya fashe, jini na zuba, kuma ya ji raunuka a sassan jikinsa, har ma hankalinsa ya fara gushewa, sai hankalinta ya tashi. Bata san sa'ad da idanunta suka cika da ƙwalla ba ta fara kuka. Nan take ta tuna lokacin da jarumi Nazmir ya sallama rayuwarsa ya bi ta cikin ramin nan mai tsananin zurfi. Haka kuma ta tuna sa'ad da ya ceci rayuwarta, sa'ad da kura ta kawo mata farmaki. Ta tuna da irin kulawar da ya mata yayin zamansa a cikin jeji. Nan take Gimbiya Luzayya ta ji cewa duk duniya babu abin da take so sama da jarumi Nazmir. Cikin zafin nama ta daka tsalle, ta tsirga a gadon bayan Boka Sharmadu, ta ɗane wuyansa. Kawai sai ta kama isgar tsawon da ke hannunsa ta matse ta. Ba zato sai ta ga Boka Sharmadu ya kurma ihu. Gaba ɗaya sassan jikinsa suka kama karkarwa. Ya haulaye kamar wanda ya sha giya ya bugu. Ba shiri ya ƙwala aljaninsa kira. Kawai sai Luzayya ta ji an fige ta daga kan wuyan Sharmadu, an yi jifa da ita tamkar tsakuwa aka wurgar. Luzayya ta faɗi can gefe ɗaya sumammiya. Wani gabjejen aljani ya bayyana mai kama da gwaggon biri, jikinsa gaba ɗaya gashi ne mai kauri da tsini kamar ƙayar bushiya, kuma ya kasance baƙi wuluk. Muninsa ya ninka na Boka Sharmadu sau 100. Boka Sharmadu ya miƙe tsaye da ƙyar yana tangaɗi, sannan ya dubi aljanin ya ce, ya kai da Mudulmas, na umarce ka da ka kwashe mu nan gaba ɗaya, ka kai mu fadar sarki yanzu yanzu. Dumudulmus ya sujada ga Boka Sharmadu ya ce, an gama sarkin bokaye. Kafin ƙifta ido ya kwashe su gaba ɗaya ɓace tare da su. Bai bayyana ko ina ba sai a fadar sarki Fal Bahbos.
Inda suka iske fada ta cika makil ana fadanci. Boka Sharmadiyar suna gaban sarki. Ya kwashi gaisuwa sannan ya ce, ya sarkin duniya, ga masoyiyarka Gimbiya Luzayya, kuma ga manya abokan gabarka na kawo maka kamar yadda na ɗauki alƙawari. Na haka sai ka gaggauta halakar da su ta hanyar da na sanar maka. Ko da jan haka sai farin ciki ya lulluɓe sarki Hal Babos. Nan take yasa aka je aka fito da su Sadauki Halufa, a cikinsu har da Musulayya, matar Bagwan da kuma Lamis da sauran iyayen abokan nan su Jarumi na Zamir. Ko da Lamis ta ga kyallanta a goshin Jarumi na Zamir sai ta fashe da kuka, dan ta san cewa 'ya'yanta ya mutu. Shi kuwa Bagwan ya ga wani kyakkyawan yaro a hannun matarsa Musulayya, da shi da yaron kamanninsu ɗaya tamkar an tsaga kara. Nan take farin ciki kama Bagwan ya yunkura da nufin ya ruga wajensu, amma dama hakan bata samu ba, dan Boka Sharmadi ne ya nuna shi da izgar tsafi. Take wata baƙar sarƙa murtikekiya ta ɗaure hannayensa da ƙafafunsa. Su ma sauran iyayen abokanan su na Zamir da ba su ga 'ya'yansu ba sai suka fashe da kuka. Nan take aka tasa ƙiyar su Jarumi na Zamir zuwa tsakiyar fada. Aka tsaye da su gaban wasu manyan turakan gini inda aka saba kashe mutane waɗanda suka yi laifi ga sarki. Yayin da Sadauki Halufa da Jarumi na Zamir suka dubi juna, sai Halufa ya murtuke fuska. Lokaci guda idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ya dubi Jarumi na Zamir cikin fushi ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa ka ci amanata da ka je ka kashe mahaifin Gimbiya Luzayya don kawai ka biya buƙatar wannan azalumin sarki namu. Kai sani cewa har abada ba zan yafe maka ba face ka hana auren sarki da Luzayya, kuma ka kuɓutar da rayuwarmu nan gaba ɗaya. Yayin da Jarumi na Zamir ya ji wannan batu daga bakin mahaifinsa, sai ya durƙusa ƙasa da ƙyar bisa gwiwoyinsa sakamakon raunukan da ke jikinsa, kuma har yanzu ma jini na zuba a kansa, kuma jiri na ɗibarsa. Cikin ƙarfin hali ya dubi Sadauki Halufa lokacin da idanunsa ke rufewa da buɗewa kamar mai jin bacci ya ce, ya kai abba na, kai min aikin gafara. Ka sani cewa ban aikata wannan mummunan aiki ba bisa sani na da son zuciyata. Lallai wannan sarki namu ya mana dole ne kamar yadda ka sani. Idan kuma muka saba umarninsa, rayuwarmu da taku na iya salwanta. To yanzu ma dai gashi kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, tunda dai mun sha wahala mun biya buƙatar tasa, amma kuma sakamakonmu shine kisa. Hakika wannan sarki ya cika azzalimi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga sarki ya fito. A ɓangaren hannunsa na dama Gimbiya Luzayya ce a tafe ta sha kwalliya, kuyangi na biye da ita. A wannan lokaci duk ɗa namijin da ya ƙyallar ido ya ga Gimbiya Luzayya dole ne ya ruɗe ya ɗimauce saboda tsananin kyawunta da ya bayyana a fili ƙarara. Fuskar tana ta sheƙi da annuri, amma cikin zuciyarta baƙin ciki na lulluɓe kamar za ta fashe. Hawayen takaici sun tiri bisa kyawawan kumatunta. Ta hanga ta dubi inda jarumi yake, ta gan shi cikin mawuyacin hali kuma cikin sarƙa a ɗaɗɗaure, kawai sai ta fashe da kuka. Nan da nan sarki yasa aka zaunar da ita, shi ma ya zauna akan karagarsa. Sannan yasa aka fara shirye-shiryen ɗaura auren su. Su su Jarumin Nazamir sai aka jera su a gaban wani ƙaton basamudan bawa baƙar fata wanda ya riƙe wata zabgegiyar adda. Shirin da aka yi shine da zarar an gama ɗaura auren sarki da Gimbiya Luzayya, sai wannan baƙin bawa ya sare kawunan su Jarumin Nazamir, ta yadda jinin su zai zuba cikin wata ƙaton tukunyar tsafin Boka Shamradu.